Da ba da haƙƙi na shahidai ba karaki, ka zamo ɗa ne na
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada da manta, ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. To alhamdulillah, yau ma malam ya taɓo mana al'amura kuma musamman masu mahimmancin gaske, wanda al'amarin da ya shafi al'amarin Falasɗin al'amari ne wanda a duniyar musulunci yana ɗaya daga cikin waɗanda suke gaba-gaba, wanda ya kamata al'ummar musulmi su mai da hankalinsu a kai, saboda lallai zaluncin ya kai zaluncin da ake wa al'umma a Falasɗin, wanda ya kasance ba ma musulmi kaɗai ba, hatta waɗanda ba musulmi ba sukan yi magana kuma su ba da nasu irin gudunmuwar da agajin saboda raunanan da suke Falasɗin. To insha Allah malam ya mana bayani sosai. To muna ƙara sanar da yan cewa akwai program na wato wafatin Imam Ali alaihi salam, wanda insha Allah za mu fara shi daga gobe, za a yi shi gobe da jibi, wanda zai kasance cewa da ƙarfe 10 na safe ne agogon Najeriya da Nijar kenan, wanda zai kasance kuma ƙarfe 9 na safe agogon Ghana insha Allah ta'ala. To za mu juya zuwa ga malam. To Allah shiga bata malam, gashi.
Na'am, Malam Abbas, muna cikin wannan magana din na ci gaba da magana kan goyon bayan raunana. Shine na cewa za mu ci gaba mu ma da goyon bayan wannan raunana din, saboda dalilin da ya sa muka yi wannan magana din, mu ma muna da wannan jerin gwano din a Juma'a mai zuwa.
Haka ne, ƙwarai da
Kuma mai ƙarfi ma, tun da wannan karan ma shi ma za mu shiga Abuja mu yi shi.
Kwarai da gaske.
Wanda kuma kila za mu iya cewa farkon jerin gwano irin wannan da Abuja za ta gani kenan.
Haka ne.
To akwai yiwuwar waɗannan marasa hankalin sojojin Buhari da 'yan sandan Buhari su yi ƙoƙarin tare mu dangane da ko kuma su kashe mutane saboda Mashaya jini, saboda abin da suka saba yi kenan.
Mashaya jini ba. Haka ne.
Al'amarin wannan jerin gwano na goyon bayan Kudus ko kuma Falastinawa sun sha kisan mu a cikin shi.
Haka.
To amma kuma ba wani abu ba ne, ba wai muna jin tsoron bindigar su ko kuma gidan yaron su ko wani ko abin nan barkonan tsohuwa da na budurwa ko ruwan zafin su ba. A'a, wani abu ne wanda yana da kyau al'umma musulmi su sani da ma al'umma kiristoci.
Haka ne.
Abin da ya shafi wannan, kamar yadda su kiristoci suka fito, yana da kyau su ma kiristoci a ce sun fito sun riƙa amfani da wannan juma'a din ta ƙarshen Ramadan, saboda ba musulmi kaɗai aka kashe ba a wannan ran, kowa da kowa ake kashewa. To yana da kyau gasken gaske al'umma su sani, musamman ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama, cewa za mu fita, kuma waɗannan mutanen akwai yiwuwar su yi hauka, saboda gwamnati ce ta mahaukata, ba gwamnati ba ce ta mutane waɗanda suke da hankali.
Kwarai da gaske. Masu bin doka.
Ba ta bin doka. Ai duk inda kaga ana rashin bin doka, ai mahaukaci ke bin doka.
Kwarai da
Aiki da kin bin doka, musamman al'amarin da ya shafi gwamnati, in ba gwamnatin mahaukata ba, ai ba inda ake wannan.
Tabbas.
To mu da yake mafi yawa Allah subhanahu wataala ya jarabce mu da irin waɗannan shugabanni din waɗanda kamar rariya suke, wato duk lokacin da ake zubawa zubewa suke ƙasa, ba su da wani amfani. Illa iyaka muna da kulob na barayi waɗanda kawai ba sunan shi gwamnati ba, iyaka su tattara kuɗaɗen al'umma su sace. Saboda in ba haka ba, Malam Abba, za ga in ba gwamnatin mahaukata ba da waɗanda ba san inda duniya ta samu gaba ba, yaushe ne ma'aikata daga ƙoƙarin yin juyin mulki, yin yajin aiki, afuwan, ina cewa juyin mulki, daga ƙoƙarin yin yajin aiki suna neman haƙƙinsu, ma'aikatan lafiya, ka ce za ka kori ma'aikaci 750,000.
Kuma akan hakkinsu suke magana.
Haƙƙinsu. In ba mahaukaci ba, wa ke wannan?
Haka ne, ƙwarai.
Duk duniya gwamnatin mahaukata ta da ke mulkin Afirka ita kaɗai za a iya wannan.
Tabbas.
Ka san an taɓa wani mahaukacin gwamna wanda yanzu shi ke riƙe da hukumar kwastam. Shi yasa nace wannan gwamnatin mahaukata su suka biya cikinta. Lokacin yana riƙe da gwamnan Kaduna, ya ce ya kori ma'aikatan jihar Kaduna baki
Kowa da kowa. Shi kaɗai ne ma'aikaci.
Yanzu shi ne shugaban kwastam. Kamar yadda shi wannan shugaban kasai muka taɓa nuna bidiyon shi ko yana cewa mutane a kashe, a halaka duk wanda ya zo wurin kaza saboda ƙuri'a kawai don ya kai ga mulki, ya ce a halaka ɗan ƙasa. Ko ba gane ba?
Haka ne.
To duk irin waɗannan mahaukatan su ne bisa wannan gwamnati.
Haka ba za a yi abin arziki ba.
Kaga ba za a yi abin arziki ba. In ba haka ba, yaushe ne ya kamata a ce wannan ministan bai kwana bisa aikin shi ba? Ya kama mutum 750,000 saboda kawai suna yajin aiki suna neman haƙƙinsu. Kun zalunce su. Lokacin da wanda yake bisa wannan gwamnatin yake kwasan miliyoyin kuɗi yana tafiya London.
London ya je ya kwanta asibiti. Kuɗin da jirgin shi ya ci a airport kawai ya isa a gina wasu asibitoci a Najeriya.
Sosai.
Shi kaɗai tal ya kwashe ya tafi. Kuɗin nan ba na gidansu ba ne.
Tabbas kuɗin al'umma ne.
Kuɗin al'umma ne. Amma al'umma suna neman su, abinda ma suke fitowa ya kamata a ka'ida aiki ya su wuce nan. Saboda mutum ana bashi kuɗi a wata ne wanda yana halab halab, rabi bashi, rabi wane ne, rabi kaza, albashin shi baya isa shi. Amma saboda tsabar zalunci sun fito sun ce ba su yadda ba, ba ma zanga zanga suka yi muku ba. Wani mahaukaci dan shalisha ya fito ya ce wai zai kori su aiki saboda tsabar rashin saiti, kuma ƙasar ta yi shiru. Ka gaya mani Ka gaya mani lokacin da wancan wanda bai da albarka din ya kori mutane a Kaduna, malaman makaranta, abin nan tsaro da aminci na mutane ya ƙara raguwa.
Kamar ba a yi wani abu ba.
Ka gaya min lokacin da za ka zo ka kori mutum 750,000 da ƙasa, ka maida su marasa aikin yi, wani irin bala'i ne ba zai faru a cikin ƙasa?
Lallai. Kaga al'amari ne wanda lallai in ka kalla akwai rashin tunani da rashin hankali a ciki.
Mutane za su koma suna fashi da makami. Dama gashi na ana yi, a yi fashi da makami. Kun shekara 3.5 kun kasa tsinana ma ƙasa wani abu.
Sai bala'i da suka kawo.
Sai bala'i da suka kawo mutane, sai sace mutane, sai kashe mutane, sai mutum ya taho bisa hanya daga gari kaza zuwa gari kaza saboda babu aminci bisa hanya, mutum ya je ya faɗa rami. Marasa aikin yi, marasa kishin ƙasa sun zo an su kuma mutane an turo su sun fafara hanya. Hukumar kula da hanyoyin ƙasa ta fafara hanya ta bata. Mutum ya zo da daddare, wani ma bakon hanya ne, ya je ya bugi rami, mota shi ta je ta faɗi ko taya shi ta fashe, ya je ya bugi abin nan. Amma duk mutane sun yarda su zanna bisa wannan rayuwa ɗin.
Irin wannan rayuwa cikin bakin ciki.
Amma kuma bisa haka da waɗannan abubuwan, lokacin da shugaban ƙasa ke sace kuɗi ko ya kwashe kuɗi, miliyoyin nairori ya kwasa ya tafi London, ya aje jirgin shi, shi ya kwanta ya kwashi kwana 100 da wani abu, kuma har yanzu yana zuwa. Ga mutane suna kwance bisa asibiti, daga su sai tabarma, ba magado.
Ba magani.
Ba katifa, ba katifa, ba gado. Bale a maganar malaman asibiti na kirki, bale a maganar malama. Ya kwashe mutane kuɗi ya tafi. Ko ba gane ba?
Eh.
In ba wannan gwamnati, in ba gwamnatocin mu na Afirka ba, ina za a samu irin waɗannan abubuwan? Ƙasa Allah subhanahu wata'ala, Malam Abbas, ya wadata Da saboda duk haka mutumin da ya zo ce Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu wannan talaucin, billahi la ilaha illa huwa, ranar lahira mutum sai ya san ya tanadi jawabin da zai ba Allah subhanahu
ya wadata mu da arziki. Da zai ma Allah ba, ƙwarai da gaske.
Don abin da ƙasa ke buƙata Allah subhanahu wata'ala ya bamu.
Ba abin da
Ya ba mu iskan gas, ya ba mu gas, ya ba mu fetur, ya ba mu zinari, ya ba mu ruwan sama, ya ba mu ruwan ƙasa, ya ba mu ƙasar noma, ya ba mu tagulla, duk wani ma'adanai da ke cikin ƙasa Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mu abin nan.
Wani abu, Muna da shi a Najeriya.
Ya ba mu yawan mutane waɗanda yawan mutane yana cikin abin da ƙasa ke alfahari da su.
Na'am, take ƙawo da shi.
Ya ba mu masana. Amma kawai gungun barayi sun zo sun hana ƙasa motsawa, al'umma kuma sun yi kwanci.
Sun yi shiru.
Sun yi shiru, banda zaluncin kwashe masu abin nan tattalin arziki da suke yi, da jarabta su da yunwa da suke yi, da azabtar da su da rashin tsaro, kuma sun kawo masu kashe-kashe cikin ƙasa.
Kwarai da gaske.
Duk wannan bai isa ba, sai shugaban ƙasa ya tashi ya tafi wata ƙasa ya anso kuɗi kuma da niyyar kashe 'yan ƙasar shi.
Ya anso kwangila kashe mutane.
Ya anso kwangila kashe mutane, saboda su ba abin da suka sani sai kashe mutane.
Haka. Ai.
Ka rasa me ke faruwa a cikin wannan ƙasa, kuma duk mutane sun yi shiru, suna ji suna gani.
Haka. To Allah shiga bata malam, ko da yake ka sha magana akai, to babu abin da ya fi wannan ban haushi kuma da ya kasance al'umma din suka yi shiru, kuma musamman masu ilimi masana da muke da shi a ita wannan ƙasa.
Shi ne ɗin ai kaga ɗaya daga cikin abubuwan da muke magana shine na ce tunatarwa, saboda maganar sati mai zuwa wala Allah waɗannan mutanen su ƙara fitowa su yi haukansu, saboda dai al'amarin da ya shafi goyon bayan Falasɗina gare mu wajibi ne, wajibi ne, dole mu fito mu goyi bayan waɗannan al'umma ɗin kan zaluncin da ake masu, Malam Abbas.
Haka.
Shi yasa za mu ga ɗaya daga cikin abubuwa wanda jagora ya tsayu da shi a Najeriya shine hatta Kiristoci idan aka yi musu zalunci yana tsayuwa tsayin daka ya magana kansu. Yana tsayuwa tsayin daka ya magana kansu. Don haka mutane su sani cewa akwai yiwuwar waɗannan mutanen zo su yi mutane hauka ranar Juma'a mai zuwa.
Haka ne.
Gama dai mu ba za mu fasa ba, ko ba haka ba?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ba za mu fasa a Abuja ba, ba za mu fasa a sauran garuruwa na Najeriya. Duk inda muke limfashi da sunan mu 'yan Shi'a ne, za mu fito mu goya ma waɗannan mutanen baya a ƙarshen Juma'a
Juma'a ƙarshe ta Ramadan. Haka ne.
Sai dai duk abin da Buhari da yaran shi Saboda yanzu mutum ne wanda yake ta ƙishirwa ya je ina za ya bara can, ina za ya bara can. Idan ka haɗa waɗannan ƙasashen baki ɗaya, kamar yadda ne magana ran nan, na ce gaba ɗayansu za ka same su idan ka ɗauko su ka sa su cikin Najeriya, hatta jihar Kano ba su kai su ba. Hatta jihar Kano ba su kai su ba. Ka gani ko? So waɗannan amma sun addabi mutane. Sannan mu zanna mu ci gaba da zama ƙarƙashin mulkin mallaka na Ingila da ta yi mamu. Har yanzu suke mana mulkin mallaka.
Har yanzu suke.
Saboda ni za mu zanna, ya kamata al'umma su farka. Ba Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana talauci ba. Tura mulkin mallaka da yaransu da suka kafa, irin su Buhari da waɗanda suke kafin su Buhari da waɗanda za su ma biyo bayan su Buhari.
suka gabace su,
Turawan mulkin mallaka, ya kamata masana su tashi su ci gaba da faɗakar da al'umma kan cewa dole shugabanninmu, dukiyanmu a sarrafa ta cikin ƙasa, ba a ɗauke ta a kai ta ƙasashen Turai ba.
Haka ne.
Bai yiwuwa 'yar ƙasa 'yar ƙarama su addabi mutane, su hana mu zaman lafiya, sai dai su zo su kwashe mana dukiya su kai ƙasashen su, su gina mutanen su.
Lallai abubuwan da suke ta yi kenan.
To Arziki 99% na ƙasashen Turai sata ce suka da ƙasashen musulmi ko ƙasashen Afirka.
Daman Ƙasashen Afirka.
Barayi ne, ƙasashe ne barayi ci mazanni.
Haka ne.
Sai dai su turo su haɗa yaƙi tsakanin ƙabila da ƙabila, ko su haɗa yaƙi tsakanin jam'iyya ta ƙasa da jam'iyya ta ƙasa. Su zo su sai da makamai, su kuma su koma gefe suna tatsa arzikin mutane. Ya kamata mutane su farka.
Haka ne. Lallai tabbas wannan in mutum ya kalli ƙasashen Afirka zai ga abin da ya faru kenan kuma yake ci gaba da faruwa.
Tashi daga baccin da suke yi, malaman addini su farka, musulmi ne da kiristoci. Wannan ƙasar tunda Allah subhanahu wataala ya haɗa muri guda, musulminmu da kiristocinmu, mu tashi mu yaƙi waɗannan 'yan mulkin mallakan da yar karnukan su da ke mulkar ƙasashenmu. Bai yiwuwa mutum ya kwashi miliyoyin kuɗi ya tafi London ya zanna asibiti, a lokaci guda ga ɗan talaka yana a kai shi asibiti, amma babu tabarmar da zai kwanta, sai iyayen sun ce tabarma, wa illa bisa siminti zai kwanta.
Za a ɗora shi.
‘Ya'yanmu da ƙannanmu da ‘yan uwanmu suna zuwa suna karatu ƙarƙashin icce. Wata ƙauyen ma malamin dole shine zai je so Allah ne zai rubuta musu allo a allo.
Saboda yana so yaran su yi karatu.
Zalimai suna kwashe kuɗi. Babu dokar da ta baka izini ka kwashi kuɗin mutane ka je kai aiki, ka je asibiti, babu ita a Najeriya. Bale ka kwashi ƴaƴanka, ɗanka ya je ya buga kanshi wani wuri, ya shaye shayen shi ya buga kanshi wani wuri, ka kwashe kuɗin mutane ka ɗauke su ka kai su wani wuri. A lokaci guda kuma ga yaran mutane suna ta mutuwa a asibiti.
Haka ne.
Kuna ta mai da 'ya'yan talakawa jahilai.
Kuma ai kaga wannan shi ma ai Haka.
'Yan shaye-shaye a cikin gari.
Da yake sun san abin da suke daman ba gaskiya ba ne, ai da zai hau mulkin ɗaya daga cikin alkawarin da yake nan.
Ya ai mutane wasu na cewa wai muna cewa wai gwamnatin makareta, wai wace irin ƙarya kai. Wai sai ka ji wai mutum kawai saboda abin nan tsabar jahilci da rashin tunani da rasa hankalin shi da yayi, ka ji mutum yana magana cewa to ka koma ka nemo jawaban shi mana a lokacin da yake neman yaƙin neman zaɓe.
Ai Yake yin haka lokacin da yake takara.
Mutumin nan ya Ya fito ya ce darajar kuɗi ta faɗi, zai mai da naira daidai da dala Amerika, naira daidai da dala Amerika.
Ƙwarai da gaske.
Amma ashe mutane ne ba su fahimce shi ba, ko kuma da wani yare ne ya fahimta, ko ya sayar ce kwakwalen mutane lokacin. Ba naira 1 yake nufi ba, naira 365 yake nufi.
Haka ne.
A sai da mata
Ai sai da ta kai 500, ta kai 500.
Kuma babu rana ɗaya da wannan gwamnatin ta fito ta nemi gafara ta al'umma.
Ina, ai sai ma dai daɗa cutar da mutane kullum.
Taliya nawa ake sai da taliya? Haka ya tambayi mutane a Kano, ko ba ba?
Kwarai da gaske.
Aka ce mai kaza, ya fashe da kukan munafici. Yanzu nawa ake sai da taliya? Ko ba kama?
Wani gidan ma taliyar gagara take.
Man fetur ɗin nan ka hau, halla akalla ka fashe yadda yake mana.
In ma ba zai sauke shi ƙasa ba.
In ma ba zai sauke shi ba, ya same shi naira 80, ya linka shi biyu. Babu ma wani lokacin babu mama wutar lantarkin nan ka zo ka lafta wa mutane ƙarya, har yanzu babu wutar lantarki a cikin ƙasar nan. To wani irin achieving kuka yi a wannan gwamnati? Babu shi. Kai magana tsaro, ina tsaro yake samu? Najeriya ma sai ta ida burkucewa magana tsaro.
Kwarai da gaske.
A da kila yankin gabas, arewa maso gabas ake, yanzu ko ina ne.
Ko ina
A kashe mutane a Zamfara, a je kawai a samu tsofaffi malam a kashe su.
A kashe su.
Fulani, Fulani, shi yasa kullum muke cewa Ƙarya ne, ba Fulani ke wannan aikin ba. Ana fakewa da Fulani ne don a zalunce su.
Dan a zalunce su.
Yaushe ne za a zo mutum a same shi har rigashi a kashe shi, Malam Abbas, a kwashe mashi shanu a kora su, kuma sun ɓace? Ba wata gwamnati da za ta shanu 200 ko 1000 a kora su, a ce an rasa jami'an tsaron da za su gano inda waɗannan shanun suka kwana.
Haka. Lallai.
In ba da hannun gwamnati ba, to da hannun wa ake wannan?
Lallai da hannunsu ne.
Sannan ya je wurin da yake an san wahayi wurin ubangidan shi, wai ya buɗe baki ya ce wai soju, wai mayaƙan Gaddafi ne suke shigowa daga Libya. Makareci kawai. Ku fito ku ce kun gaza, ku nemi gafara ta al'umma, ku ce kun gaza, alƙawari da kuka yi na tsaro kun gaza, ba ku iyawa.
Kwarai da gaske.
Don haka ku sauka ku ba wasu wuri, ko ba ka ba?
Haka ne, tabbas.
Amma ba wai ka zo ka ce wasu mutane sun shigo daga Libya, ƙarya ce. Kuma har yanzu jami'an tsaro sun kasa su kama mutane a ce ga su wannan mayaƙan da suka fito ne daga Libya.
Kwarai da gaske.
Su fito su nuna mana mana.
Da akwai koda sun nuna.
Babu su. Babu su.
Haka.
A Zamfara kenan. Shine dai abin da ke faruwa a abin nan a Mambila, shine ke faruwa a Taraba.
A Taraba, tabbas.
Shine ke faruwa a Benue. Duk abin da ake kenan, ku fito ku ce kun gaza. Al'amarin wutar lantarki, ruwan famfo, dam dam suna kashe al'umma, suna gudana, suna ɓallewa, suna kashe mutane, amma babu ruwan sha. Akwai yaron da yake da shekara 20 a wasu garin bai taɓa ganin ruwan famfo unguwarsu ba.
Ya sosai sosai kuwa.
Ya za a mutane a ce mutane su kama baki su yi shiru wurin waɗannan makiya azzalumai, makiya ɗan adam? La aƙalla in kai ba musulmi ba ne, ba ruwanka da magana addinin musulunci, amma makiya ɗan adam sai dai su kwashe kuɗi, Malam Abbas, su je su kai ƙasashen Turai, kuma har abada wannan kuɗin ba za su dawo wannan ƙasar ba. Kuma su ce a shiru a ƙyale su. Idan ka yi magana wai sai a ce wai tashi hankali kake so ka algafarta malam, tashi hankali kai wannan?
Wani tashin hankali ya fi wannan halin da ake cikin.
Ɗanka bai da makaranta, kai baka da asibiti, baka da yaƙinin cewa da za ka kai gari ya waye za ka kai barawo bai zo duro maka gidanka ba.
Kwarai da gaske.
Yanzu ma ba barayi ba ne, Malam Abbas.
Haka.
Wasu 'yan neman abinci ne wanda zai zo ko naira 200 iske cikin gida, kaga wannan ba barawo su ne shi.
Kwarai da gaske. Bala'i ne kawai zai kwashe ya ƙara gaba.
Naira ɗari biyu ya zo iske cikin gida zai kwashe gaba saboda ya samu abin da zai sha koko da kosai da safe.
Kwarai da gaske.
Kawai mutane sun zo, mutane da ba su wuce lodin motoci ba, sun tsiyata kowa cikin ƙasa.
Na'am.
Kuma a ce a shiru a ƙyale su, wai ba za a yi magana ba.
Sun sanya kowa Sun sanya al'umma cikin bala'i.
Al'umma, al'umma, ku tashi. Bala'i da musiba, kar ku ce wai tashi hankali ake kawo. Wannan shine tashi hankali.
Kwarai da gaske.
Musamman irin wannan halin da gwamnatin APC ta sa mutane shi, gwamnatin Buhari ta sa mutane ciki. To wannan wani abu ne wanda yana da kyau mutane su tsaya su yi kansu karatun ta su.
Kwarai da gaske. Kuma
Wannan gwamnatin ta Hausawa, gwamnatin Hausawa, saboda Hausawan mutane su suka fi goyon bayan ta.
kuma Kwarai da gaske. Lallai
A tun Najeriya Hausawa su suka fi goyon bayan wannan gwamnati.
Tabbas. Ai su suka dora ta ma.
Saboda wa? Saboda wahabiyanci da ya tasiri a gidajen rediyon al'umma, rediyon gwamnati, amma wahabiya sun je sun riƙe su. Gidajen rediyo da talabijin na 'yan kasuwa da na gwamnati, wahabiya sun je sun riƙe su. Kuma malamai waɗanda ya kamata su fito su yi magana sun kama bakin su, saboda kowa yana jin tsoron a kai shi gidan maza ko gidan kaso ko gidan yari.
Sun kama bakin su. Ko kuma wannan kuɗin da ake bashi.
Ka fito ka sadaukar da rayuwarka wasu su ji daɗi. Dole sai an yi haka.
Tabbas, al'umma sannan za ta rayu.
Sannan al'umma ta rayu. Amma ba zai yi mu ci gaba da zama haka ba. Turawa mulkin mallaka sun mallake mu wancan lokacin, yanzu suna mallakar mu a kaikaice, sun turo yaransu da suke zuwa su kwashe mana gyada, su kwashe mana, ya sunanta wannan, auduga.
Auduga.
Su kwashe mana auduga, su kwashe mana wake, su kwashe masaranmu, su kwashe geronmu, su kwashe dawanmu. Yanzu sun da sun kwasa da yawa, Malam Abbas, aka samar da abin da ake ce ma man fetur da iskan gas. To sai suka koma suka turo kamfanin su, sannan suka dasa yaransu a kasashenmu. Suna ta kwashe mana arziki, su kwashe mana man fetur, su kwashe mana iskan gas, su kwashe mana zinari. Iskan nan da muke shaka, waɗannan mutanen Turai da suna iya, wallahi da sun hana mu sai mu riƙa biyan.
Sai ya dinga biya, ƙwarai da gaske.
Ko kuma in Allah ya baka dama ka samu biza Turai ka tafi, in ka je ka shaka iska mai kyau.
In ka je can ka Kwarai da gaske.
Kamar yadda yan kasuwan mu ke kwashe shanu masu kyau daga arewacin Najeriya suna kai wani gefe, ko?
Haka ne, tabbas.
Mu kuma abin mamu abin nan shanuwa da rashin lafiya da komi a yanka ta, malam, kana ci kamar za ta cire ma haƙuri saboda taurin nama, saboda an kwashe na kirkin an kai wani To haka ne wannan.
yanka. An kwashe na kirkin an yi wani wurin da su.
Sun kwashe mana ɗanyen mai sun tafi da shi. Ƙasa irin wannan wadda Abin nan saboda rashin tsaro da rashin tanzimi da nizami na ƙasa, Malam Abbas, a ce 'yan fasakori su zo su yi matatan man fetur a cikin dazuzzuka, amma gwamnati ba ta da labari.
Wallahi. Wannan shine abin mamaki, ka san cewa lallai
Wai akwai ci gaba, wani irin ci gaba Najeriya?
Asa wannan ba ƙaramin abu ne wanda zai ɗaure wa mutum kai ba.
Ala ya halin mutane ya kamata su farka.
Haka ne.
Malam Abbas, yau muna kwanaki 904 wanda gwamnatin APC, gwamnatin Hausawan Najeriya, gwamnatin Izala Salafiya suka zo suka zalunce mu a Zaria. Waƙi a Zaria, mutane su yi haƙuri, ba za mu manta da ita ba. Alhamdulillah, muna ci gaba da rayata.
Ƙwarai da gaske.
Al'ummar duniya suna ci gaba da rayata. Wannan har duniya ta tashi, wannan waƙi'ar ba za ta naɗe ba.
Na ina ai ta shiga kundin tarihi.
Ta shiga kundin tarihi. In Allah yadda kuma za a rubuta littattafai, dole a riƙa karantar da 'ya'yanmu har duniya ta tashi cewa ranar 12 ga watan Disamba Buhari ya turo karen shi Burutai, an diran ma jagoran harkar Islamiyya, an kashe mana mutane.
Ƙwarai da gaske. 12.
Buhari da Burutai sun sace mana 'yan uwanmu mata, har yanzu suna wurinsu.
Har yanzu suna wurin su, ƙwarai. Sun ƙi fito da su.
Sun sace kannanmu.
Tabbas.
Sun saci wasu iyayen namu, sun saci abokanmu, har yanzu suna wurinsu.
Suna wurin su, tabbas.
Sannan sun kwashi wasu malamanmu, sun kwashi wasu kannanmu, sun kwashi wasu iyayenmu, sun kwashi wasu abokanmu da 'ya'yan da ke cikin ciki, sun kwasa sun je sun masa rami sun rufe su.
Rami na bai ɗaya.
Rami na bai ɗaya, ba tare da an masu sallah ba, ba tare da an masu zana'ida ba.
Ai akwai masu rai ma da yawa a ciki.
Wani yana lumfashi, wani yana lumfashi.
Haka aka tura ƙasa aka.
Haka Buhari ƙarƙashin jagorancin Iblis da Hamanan shi suka je suka yi masa rami suka turbuɗe su. Yarinya, wasu masu shan nono, wasu an yaye su. Har ga Allah Subhanahu wa ta'ala, waɗannan yaran ma'asumai ne.
Kwarai da gaske, tabbas.
Amma da su da iyayensu yau kwana 904 da ta'addancin Buhari
a
a kanmu. Duniya ta kama baki ta yi shiru. Mun fito cewa su sake mana jagoranmu, mun je mun kai kotu, mutanen nan sun kiya. Kotu ta ce a sake shi, sun kiya.
Sun ƙi, ƙwarai.
Saboda tsabar rashin kunya na gwamnatin APC kuma ta ɗauko shi ta kawo shi kotu. Ban san wace irin kotu ba ce suka yi imani da ita.
Wallahi to lallai.
Dokokin Najeriya suka ce a sake shi, suka take su. Yanzu kuma suka zo kuma suna ci gaba da wai kai shi kotu. Sannan ɗaya da zalunci na biyu shine cewa har yanzu ba mu da mu'amala da jagoranmu.
Kwarai da gaske.
Har yanzu ba mu da ita.
Sun hana a
Tun daga ranar da mara albarka Bera, gwamnan Kaduna, ya ɗauko jagoranmu da umarnin Buhari suka kawo shi Kaduna, har yanzu ba mu san inda ake tsare da shi ba. Malam yana Abuja, malam yana Kaduna, malam yana Zaria, malam yana ina ne, ba mu sani ba. Yanzu ba mu sani ba, saboda sun hana a yi magana da shi. Sun hana a yi magana da shi. Ba mu san a bisa wace doka ba kuma a bisa wani dalili.
Haka ne.
To muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, yadda suka hana magana, Allah Subhanahu wata'ala ya hana su magana su.
Ilahi amin.
Ya hana su magana.
Ilahi amin.
Sannan duk wani kwarjini da wani farin jini da suke gani, Allah Subhanahu wata'ala ya ƙwace.
Ya ƙwace shi, na'am.
Ya ƙwace shi.
Ilahi amin.
Saboda haka yana da kyau yan uwa su ƙara shiri, su ƙara dagewa, waɗannan su amfani da waɗannan kwanaki da suka rage mana na Ramadan a farko, sannan kwanaki da suka rage mana na daren Lailatul Qadr, daren gobe da gobe da daren, wato daren 20 da 21 da kuma daren 23. Yan uwa su kusanci Allah Subhanahu wataala, Su yi amfani da waɗannan makamai da muke da su, su dinga jefa ma gwamnatin Buhari.
Wataala, na'am.
Idan muka ce makamai, makamai na hankali muke nufi, ba makamai na hauka ba. Kada wani ya ce mun ce a ɗauki makami. Makamai na hankali da muke da su wanda muka samu su daga a'immatu Ahlul Bait.
Ahlul Bait, ƙwarai da gaske.
Addu'o'i nake nufi.
Kwarai da gaske.
Mu yi amfani da su wannan daren mu dinga jefa waɗannan makamai zuwa ga wannan gwamnati ta APC. Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana ta motsawa. Dama dai yanzu ba ta motsawa.
Kwarai da gaske.
Amma Allah ya hana su motsawa.
Lumfashin da suke shaƙa Allah ya riƙe shi da gaugawa. Sannan kuma mu roƙi kusanci da Allah subhanahu wata'ala, mu nemi gafarar zunubai, mu nemi tuba ma Allah subhanahu wata'ala dangane da zunubai da muke aikatawa, mu nemi tsarkakewar zukata a cikin irin waɗannan kwanaki na ƙarshe na Ramadan da muke fama da su, wanda su kaɗai ne suka rage. Wala Allah wani ya ga ƙarshen shi, Malam Abbas.
Haka ne.
Wala Allah an fara wani da Ramadan ɗin, wani tsakiyar Ramadan ɗin zai tafi.
ba za a ƙare da shi ba. Tabbas.
Wani ƙarshen Ramadan ɗin, wani ma ƙila kafin ya gama maganan nan, wala Allah ni Allah ya zara numfashi.
Allah ya kayansa, ƙwarai da gaske.
Shi ya ga dama Kuma shi ke riƙe da kowa. Wannan ba yana hannun Buhari ba ne. To yan uwa su kusanci Allah subhanahu wata'ala, su rungumi riguna na irfani, su lulluɓa ma jikunansu, su faɗi gaban Allah subhanahu wata'ala, su yi kuka, su roƙe shi gafara da tsarkin niyya, su tsarkake niyoyinsu, su guji fita domin wani ya gani ko fita domin a yi ma wani raddi.
A idan Allah kenan.
A kusanci Allah subhanahu wataala, ka fita da tsarkin niyya, kai kaɗai ka fita domin sauke wazifarka.
Ƙwarai da gaske.
Ba domin ka fita ba ka dawo kai ma wani gori. Shi yasa Allah subhanahu wataala zai iya jaraba ka idan kai fita kai wannan. Amma ka fuskanci Allah subhanahu wataala kai da niyyar zaka je ka sauke wazifarka, na farko na ganin dole an fitar maka daga jagoranka, na biyu goyon bayan al'umma wanda suke raunana a duniya.
A duniya, tabbas.
Wanda kafircin duniya ke yaƙar mu.
Yake zalunta su.
Yake yaƙar mu, ya zalunce su, da kuma wahabiyanci ɗan ƙaramin kafirci wanda yake ɗamfare da kafircin duniya baki ɗaya. Duk inda aka ga jela kafirci ta tafi, jela wahabiyanci na bai da shi. Haka suna tafi suna cizon juna. Duk inda ga uwar shaidanu tana lumfashi a ƙasashen musulmi, to waccan uwar wahabiyawan tana biye da su.
Ƙwarai da gaske, ita ce ma ke taimaka mata.
Ita ce ke taimaka mata. Da haka yan uwa su fuskanci Allah subhanahu wata'ala. Ramadan ya kusa karewa, a ci gaba da karatuttukan Alkur'ani, addu'o'i, makamai da suka fito daga a'imma na addu'o'i. A kusanci Allah subhanahu wata'ala, a yi amfani da su, a fito fuskoki na sheƙi, a je a hau titi bayan addu'a, a hau titi a kuma la'anci maƙiya Allah, a ƙona tutocin maƙiya Allah subhanahu wata'ala. Don haka kamar yadda muka yi magana, wannan wani abu ne wanda daga ƙarshe, Malam Abbas, dole mu yi godiya da jinjina waɗanda suka sadaukar da lokutansu da energy ɗinsu, Malam Abbas, cikin azumin nan suke ci gaba da jerin gwano na ganin an saki jagora. Jinjina ta musamman ga waɗannan bayan Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ƙara musu kusanci, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu haƙuri saboda ana cikin hali kan wannan al'amari ɗin. Allah ya ƙara musu haƙuri da kuma jajircewa da tirjiya ga maƙiya Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. To insha Allah malam. To yan masu kallon mu, to muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Kuma kamar yadda muka daman faɗa tun da farko, to alhamdulillahi malamin ya yi mana iyaka ƙoƙarinsa wurin wato yin mana bayani daidai gwargwado dangane da halin da muke ciki da kuma abubuwan da ya shafi al'ummar musulmi baki ɗaya ma. To insha Allahu, da yake malam akwai ɗan sauran mintuna 2 ɗin kafin mu tafi hutu haka.
Na'am.
To ina ganin ko da ke minti 1 ne.
To shi kenan, su tafi hutun kawai, shi kenan, sai a ba mu masu kallo su masu.
Yawa masu kallon mu, insha Allah kamar yadda ya kasance ko ga abin da ya faru, to za mu tafi hutu insha Allah. Mun dawo kuma za mu buɗe layi, kuma zai kasance za mu karanta sakunan ku daidai gwargwado abin da ya samu insha Allah. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Kan kara bauta, Allah sa ka gidan su binta, fatan mu gwanin halitta, darajar ka ya ɗaukake ta, da shahada ka biɗe ta, ka samu ka azurta, ka cancanta kan gare ta.
Tunda Allah ne ya baka, roƙonmu ga kalikinmu ya ji kai na kaɗan imamu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta shi ma.